Sake dawowa wannan hutu na rabin lokaci. Akarmakallahu, barka da dawowa wannan hutu na rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambayar mu ta ɗazu da aka karanta tana cewa ne ina so in dinga sallar dare, amma idan na yi ba na samun sallar asuba, ya zan yi kenan? Daga Ishaq.
Ibar sallan dare.
Na'am.
Don sallan dare ba faranta masa ba.
Na'am.
Sallah asuba da sallar la'asar ba ƙaramin salloli ba ne wanda ake so mutum ya ringa yin shi a cikin jama'a.
Na'am.
Su ne tukuici ganin Allah a cikin aljanna.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya gan ubangijinsa a ranar tashin kiyama ya ringa yin sallah lasar da sallah azhar cikin sallah lasar da sallah asuba cikin jama'a.
Na'am.
Haɗari ne lasar ya wuce ma, haɗari ne sallah asuba ya wuce ma mutum a jam'i da lokacinsu.
A jam'i. Na'am. Na'am.
Saboda haka ka gan ba za ka iya ba, sallan dare ka yi shi bayan sallah isha. Ka yi na firfiri bayan sallah isha, kiyam laili ya fara kenan. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kiyam laili farkon dare, ya yi tsakiyan dare, ya yi ƙarshen dare.
Na'am.
Ba shi ka tashi da dare ba, in kana gama sallah shafi da wutri, duk na firfirin da kake da shi ka yi don kar ka zo ka rasa sallah asuba.
Na'am. Na'am. Malam, wannan shi ma tambayar tashi tana da alaƙa da asuba, yake cewa malam dan Allah ka taya ni da addu'a. Malam, yanzu na rabu da samun sallah asubahi a jam'i. Tsoro nake ji ka in kasance cikin munafukai. Dan Allah malam a taya ni da addu'a, Allah ya sa a rinƙa tashi kuma ina kwanciya da wuri.
Ta samu ne ringa tashin sa, shi ya saba.
Na'am.
Ba zai ba ringa sa wani yana tashin sa.
Na'am.
Shi ya saba, amma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne.
Na'am.
Allah ya shirye mu da shi baki da ya sa ana tashin sa, ba uzuri ba ne.
Amin. Na'am.
Ba uzuri ba ne tabbacin.
Na'am.
Eh, bayan sallah isha duk kuma me yake yi yana sai samu sallah, shi ya bacci da wuri.
Na'am.
Kamar yadda ya ce yana sallah bacci, sa iyalinsa suna tashin sa, an bashi da iyali sa kanninsa.
Na'am. Na'am. Malam, wannan cewa yake neman nasiha yake cewa malam dan Allah a yi wa mata masu kishi da yawa akan idan mazajen za su ƙara aure su rinƙa cewa to su sake su je su auri wacce suke so.
Gata ne masu yawa. Su duba ƙasashen Larabawa yanzu.
Na'am.
Mata suke faɗa, mace ce ta fito da sako ta tura ma shugabannin sojiya.
Mm.
Ce ta tana faɗanin Allah zai tambaye ta shine ta isa da sako.
Mm.
Cewa gaya mata maza su kara aure. Ta ce tana da dalili. Ta ce kowai na mace ɗaya ɗayan nan ya ce mutane nawa suka mutu accident, miliyoyi mutane nawa suka mutu, ya ce matan suna nan birjik ban da yara mata da suka gama jami'oyi. Ta ce a sa doka wanda suke da hali su kara aure. Mace ce saliha ta kiya take faɗa. Akwai ƙasashen Larabawan da cikin dari biyar tun shekarun da ya wuce, mace biyar cikin dari sun an haife su har an sa su a kabari, ba wanda ya kawo goro yana neman su. A ci ana neman su ma babu.
Neman auren su.
Eh, saboda suna nan. Ka san Afirka nan kara ko dangi na akwai wanda take gurguwa shi aure ta saboda yar dangi dai.
Mm.
Wanda take ba ta so a auren a kara mata kishiya. Lana tana da 'ya'ya guda biyar, duk huɗu mata ne. Ai da su mai. Su sa kankara a zuciyarsu, su nemo namiji mai adalci shine fi masu.
Mm.
Amma wannan haukan bai za a fi ɗan mai ido ba. Fiyayyen mata an masu kishi. Shi ta kokoi da bature wanda bature matansa ƙwaya da amma ko ya je abin da ya gani dama. Mijin ya fita zai iya nemo mace ba haram ba ne. Macin ta fita ta yi iskancinta. Shi ake so a kawo mana. Allah shi ne arham rahimin. Ya ce adalci akan mace. Mace kishi ta je ina. Ita la'alla ƙarfin da Allah ya ba mijin, ita bata da wannan ƙarfin. Ko tana da wannan ƙarfin, tana da lokacin da miji ba zai iya kusa da ita ba. Shi ya je sabon gari. Ya zai da kansa. Duk ɓangaren ce. Na'am.
Wannan yake cewa malam ina buƙatan aure amma mahaifina ya ce sai na yi karatu Mai zurfi tukuna. Malam, dan Allah a ja hankalin iyaye akan haka.
Ba wani abin nan ba ne. Iyaye ba za su ɗauki nauyi ‘ya'yansu sake ɗauki nauyin jikokinsu ba malam. Wani ya balaga ya tashi da asuba yana gan gabansa ya tashi a aura masa. A zama lafiya. In wahala in kula da kai da makarantanka da lafiyanka kuma in sake kula da jikokina. Ya suna so ku zama mutane. Amma masha Allah ka zama doktora, ka yi doktora, ka zama professor. In kana da dukiyan da za ka aure, ko ka gama digirin ka farko ko secondary ne ko dan babban diploma ka je ka auren ka ba zai shafi nauyin ba zai shafi babanka ba. Ka balaga. Eh to za ka yi aure ka kama gidanka ka ta yi. Amma abin da babanka yake so ci gaba da ilimi zai maka amfana. Wani ba zai samu doktoransa ba shi ya kai shekara 40. Ba laifi babanka yana maka cewa ka yi karatu ne inda kana da za ka iya riƙe kanka. Masha Allah ka auren. Sauran aure ya shafe ka bai shafe babanka ba. Saurin ka yi zina kai za a rubuta ma laifi ba babanka ba. Ma dama ka balaga. In ba za ka damu babanka ka auren ka. Amma ina ganin babanka yana maka irshad ne ka yi karatu wanda za ka riƙe kanka. Kuma yayin ba da kuma suna so zama bature. Yaro ya ta yin karatun ila ma sha Allah ya samu doktora ya ta zina kuma a jami'o'in bai damu, wannan kuma kure ne. Allah yadda yake kashe mai shekara 80 haka kashe mai shekara 10. Saboda yara sun sa aure suna da abin da za su yi ci, a bar su su yi kuma sha irshadin su a shaɗe su zuwa ci gaba da karatun. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Sunana Muhammad Lawal Ibrahim. Malam, ya halatta in gina islamiyya da nufin sadaqatun jariya ga mahaifiyata?
Wannan shine daidai ma.
Na'am.
Duk Qur'anin da aka yi a wurin.
Kuma an sa mata sunanta?
Ba komai.
Na'am.
Wallahi duk Qur'ani za a yi a wurin.
Na'am.
Duk hadisan da za a yi salata annabi.
Na'am.
Da abubuwan da yayan fakirai za su samu kare lada. Don mutum ya gina irin wannan masallaci ko da boko ne.
Na'am.
An gina wakafi.
Na'am.
To ya kamata an samu kuɗi a ringa sadaka zai shamu da masu koyarwa da wanda suka gina duk samu lada.
Na'am.
Na'am.
To malam, wannan tambayar take ce assalamu alaikum. Idan mace za ta yi wankan tsarki na jinin al'ada, za ta warware kitsanta ne ko ba sai ta warware ba?
Ya gina al'ada an fi so ta warware.
Na'am.
An fi so saboda umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da Nana Aisha ta gama ginin al'ada daren Arafa.
Na'am. Na'am.
Shi manzo Allah ya umarce ta sallallahu alaihi wasallam ta yi wanka ta taji kanta.
Na'am.
Shi ta yi wanka ta yi niyya ta ci gaba da labbaika.
Na'am.
Amma ba faranta ban dimna ne fi'ili na aka gani.
Na'am.
Da mace za ta yi wankan janaba ta wanke kisonta ya kamata.
Na'am.
To amma mace da ta yi kiso to ba ce ta warware ko da zare ta yi ko zare roba ne.
Na'am.
In ta yi kiso in janaba ya same ta ba ce wanda ya ce a warware.
Na'am.
Bari 'yan zafin da irin ku a ce mace ta warware ko wani gashi ɗaya akwai janaba a ciki.
Irin su dai kuma.
Eh, amma ai akwai matan manzo Allah sallallahu alaihi wanda Allah ya ba su gashi.
Na'am.
Sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga muna da gashi kuma muna kiso ya za yi? Manzo Allah ce ku zuba ruwa a ciki.
Na'am.
Eh, shine da Abdullahi Ibn Umar ya ce a ringa warware kowane irin macin ta kisa in za a yi wanka a warware Abdullahi Ibn Umar. Shi labarai zo na Aisha. Shi na Aisha ta ce a gaya masa cewa ba warware kison ba a sa su aski ma. A ce mu muna kiso muna tare da manzo Allah ba ma warware kison gyara bai same mu. E daina zafin warware ya ce matan sun an sa da su masu yi aski shine fi shiya. Na Aisha martanin da ya mana Abdullahi ya ce ku daina zafi.
Na'am.
Na'am.
Wannan tambayar take cewa assalamu alaikum, tambaya ta ita ce wai babu kyau azumin nafila ranar Lahadi?
Wa ya fara wannan?
Haka dai tambayar take.
Wannan ba daidai ba ke azumin ka. Na'am.
Na'am. Don Allah malam, ina son a yi tunatarwa akan illar fina-finan zamani.
Fina-finan zamani ka gan lokacin da aka yaƙi Amerika suka yaƙi kasan Iraq.
Na'am.
Shi suka kawo talabijin ana kira hor don su canja tabi'ansu ba su ci nasara ba. To a nan Da aka yake ana yaƙin Boko Haram, shi suka kawo nasu. To suna yaƙin mu yanzu da wannan fina-finan. An nuna yadda za a yi fasada a ban kasa, su suke ba da kuɗin. Ba mun ce Boko Haram suna nuna zafi a jini, a zuwa rushe addinin ma. Su suka kafa Boko Haram, ina ruwan da wani zancen Boko Haram. Amma fina-finan rushe akida ne, rushe tarbiyya ne, rushe irin abubuwan da bani Adam zai tafi a kansa ne.
Na kyakkyawar al'adarsa.
Na kyakkyawar al'ada.
Allah ya kiyaye.
Fina-finai ya wuce gona da iri. Allah ya sa mu dace. Shi sa muke gyawo hankali gwamnoninmu, kar siyasa isa dokokin da sun kafa na tace fina-finai, wallahi suna da lada, kuma Allah ya ba su lada. Kar su mai da abun siyasa a ringa tace fina-finan.
Na'am.
Don muna da addini, arna ba su da addini. Muna da tarbiya, arna ba su da tarbiyansu. Muna da Allah, arna ba su damu da Allah ba. Muna da annabi, arna ba su da annabawa.
Na'am.
Saboda tarbiyyar mu da ba da su.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, wannan abu ya fito ne daga Mustapha mai cajin waya Kaciya. Ya ce yana gaishe ka malam.
Na'am, amin.
Sai wannan yake cewa assalamu alaikum malam, meye hukuncin mijin da ba shi da lokacin matarsa?
Yanzu ya shafe mu duka malam. Ma daman kai malamin ba ka yi sa ba, shi matanka sun yi musaki, ko kai sarki ne ko dan gwamna ne, saboda jama'a sun fi ƙarfi al'umma. Amma duk da haka manzan Allah ya faɗa komai sallallahu alaihi wasallam, to ci kullu zai haka haka ka ba ku hakinsa. Bai nuna cewa kana gwamna ko kai malami ne ko kai shugaban kasa shi ke na iyalanku ha za fira ku baini wa bainakum, ba zai yi ba.
Na'am.
Ka ware masu lokacin da za ta tattauna su ji shakwan ka. In kana da aiki kaka annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma yana da lokacin da yake sauraron iyalinsa.
Ina? Na'am. Malam, wannan shi ma godiya yake cewa malam muna godiya da tashar talabijin da kuma kai da kake amsa mana tambayoyi, Allah ya saka muku da alheri. Sai wannan kuma tambayar take cewa malam don Allah ina so a yi min bayani akan wankan haila.
Mun yi wannan bayanin ma iyaka.
Na'am.
Wanka al'ada kamar wankan janaba ne wanda muka yi magana.
Na'am.
Wanda wanka haila ya kamata, za ta yi wanka ta samu turaren miski ko wani abu, bayan ta wanke jinin ta wanke da turaren don ya fito da karni.
Na'am.
Turaren miski wanda yake da kanshi akwai nau'insa daban-daban. Wani yana da zafi in kayi zai cuce ta, ta tambaye irin nau'in da ake wanke ginin.
Na'am.
Don akwai nau'in da ba za ta iya wanke gabanta da ita ba.
Na'am.
Miski na da suna da yawa.
Na'am.
To samu turaren da za ta wanke wuraren ginin, shi ta alwala irin alwalan sallah.
Na'am.
Shi ta wanke kafanta kanta so uku, shi ta wanke nan uku, ta wanke wannan uku, ko ta zuba da ruwa jikinta baki ɗaya. Allah ya samu dace.
Wannan yake amin.
Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce dan Allah malam mecece riya? Daga Salihu bin Usman Kagara, Niger State.
Riya shine yin abu don a yabe ka ba don Allah ba. Kana so kana yi na ce da kai ka iya don a yabe ka, amma ba Allah na gaban ka ba. In za ka ba da saraka shi ka gani wajen da mutane sun taru, shi ka zaro ka ba fakiri don a cewa kai mutum kirki ne.
Na'am.
Ko ba ka tilawa Kur'ani don Allah, shi wajen da jama'a sun haɗu, shi ka gyara muryanka, ce masha Allah, masha Allah, babu irinka. Ko malamin ka je kana wazin ba ka jin daɗi, sha ma kabara, shi ka sata kabaran shi ne karatu. In ba ma kabara ba a yi karatu ba. Kana yi ne don a ce da ka iya. Riya haɗari ne.
Mm.
Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu.
Amin. Malam, wannan saƙon godiya ne take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri, amin.
Amin, amin.
Daga maman mama da Abdulrahman da Baraka Nuhu Sadiq Samaru Zaria Hayin Dogo.
Mutanen Zaria Allah ya maku albarka, Allah ya sa gama lafiya.
Amin, amin, amin.
Maman Abdurrahman. Na'am.
Na'am. Wannan cewa take assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masha Allah, masha Allah. Muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke kawo mana na wannan hasken musulunci, mune muku fatan alkhairi kuma muna addu'an Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Daga Suleiman Sani Muhammad a Kairan Daga Accra, Ghana.
To lesa albarka mutane Accra.
Na'am. Wani ke cewa assalamu alaikum malam, na ji hukuncin shafa akan safa da aka yi da kuma dalilin rashin lafiya. Idan mutum bai da lafiya nan ma zai iya yin shafa akan safarsa. Malam, wanda bai yi ba a rashin sani sai daga baya sai ya sani bai da laifi?
Eh, ruksa ce.
Na'am.
Kuma ba ce wai mara lafiya zai sha, ko kana lafiya maka safa sanyi.
Na'am.
Ba wanda ya ce da komai, ko ba sanyi ma zaka iya safa, ruksa ce.
Na'am.
Ma daman kai alwala shine ka saka. Daga baya kai alwala zaka iya shafa kai sa, ba laifi. Ba ce wai laifi ne baka yi ba.
Na'am.
A rayuwanka baki ɗayan baka shafa safa ba, ba komai a kanka. Ba wanda ya faranta maka.
Na'am.
Ruksa na aka yi ma. Ba ce kuma shi baka da lafiya ne zaka shafa.
Na'am.
Kana lafiya maka shafa kai.
Na'am.
Na'am.
A wannan tambaya ta fito ne daga Rabi'a, take cewa malam, tambaya ta ita ce, idan ina yin sallah sai yaro na ita fa zai je ya taɓa wuta, sai na kamo shi sai na zauna na ƙara sallah a zaune, shin sallah ta ta yi?
In dai farillan bai kamata a yi shi a zaune ba, darura ba ne.
Na'am.
Ka bar a lalashe shi a ci gaba tashi a yi sa abin nan.
Na'am.
Eh, amma zama ba wanda ya ce ka zauna ki ci gaba sa duk na lafiyan kalau.
Na'am.
Amma sallah ya yi. Amma bai kamata a zauna da lafiyan ki sallan farilla a zauna a yi sallah.
Na'am.
Ma dama kiyan farilla ne. Shi dai ya zama darura. Amma ba sai daruran da ya sa ta zauna ba.
Na'am.
Yaron ya hana ta sayewa ne.
Na'am.
Saboda bai kamata a yi haka ba. Za a yi lalashin ta a riƙe shi a lalashi a ci gaba da sallah haka.
Na'am.
Na'am.
Wannan saƙo ne daga Abdulrazak Tajuddin Toro IG a garin Bauchi.
Kara sake yi sallah da ya yi. Na'am.
Yake cewa malam, menene hukuncin matar da mijinta idan zai sadu da ita na aure sai rai ya ɓaci?
Wasu matan haka suke, suna gan burgewa ne. Har gaya man kawayen suke yi. Shi na gya mata sarai.
To.
Eh. Farko dai jahilai ne. Kuma na biyu baya sa su samu soyayya na aure. Kuma ba za su samu bukatun yadda suke so ba, zaman lafiya da mazansu ila yawmal kiyama. Kuma Allah ba yarda da su ba. Don aji sai sun tabbata cewa duk macen da miji ya nema bayan daura aure, mata aure ne taki, ana tsine mata. Ba dalilin da an daura aure mijin ba karuwanci kuke yi ba, ladaman kuke samu. To amma tabi'an wasu mata wahar da mijinsu, miji ya ce da ke, ya baki wurin kwanciya, ya kula da lafiyanki, ya baki cefane, ya sayar maki tufa, ya kawo ma abinci, kuma don mene kai ba za ka biya masa hakkinsa ba? Ko ba za ka yi ba, ka masa wasan da hankalin zai gan cewa soyayya ake yi. Amma ki kumbura shi bala'i, amma kina nemo ka hakkinki. Wannan ai hasara ce. Wannan miji zai yarda da wannan abu. Ma'ana yayin da kika hana ba da kai da mijinki, ma'ana kina so miji ije waje yi fasadi kenan. Shi sa shara musulunci ya tsananta akan wannan shanin mata. Kina gan baki lafiya kuma ki nemo saki, ki je ki ta ibadanki, ba laifi ba ne. In kishi ne ki damun ki ba ki son miji, ko baki da lafiya na ki nemi a sake ki, amma ki toshe masa hanya. Ke ba ki, ko kishi ne hana ki ba ki so ki kusa da shi, ko kuwa baki da lafiya ne, ko kuwa sharrin tunanin ki ne ki yi yangan banza, to ba shi wuri aure wata. Eh, ba wani abun burgewa ba na ce mace bata da sha'awa. Baki da sha'awa ki je ki yi ibadanki. Amma mata na gari su ne mazajen sun gani suna farin ciki, tana murmushi, miji na murmushi. Matan da suke wahar da mazajensu ba za su gama lafiya ba, saboda suna gyau bala'i cutar da yake wasa yanzu. Namiji ya ce da ke, ya aure ke, ya baki komai, ya shiga da dir kin hana. In shaitan ya zuga shi zai fita waje ya fasikanci. Wa ya gyawo wannan? Kuma mata suna ga abun burga ne. Ya za a yi shirin ya baci? Ai ba ke so ki ce to shikenan, ni ba na buƙatar namiji. Allah yana harce wasu matan haka. Shekara 1000 ne kuna zaune, to ta je ta samu daidai da ishi.
Ɗan lange-lange.
Eh, amma wallahi bakarin bala'i ba ne. Mata wasu kishi ne ke damu su. Wannan kishi ne. Akwai wani a cikin ku wanda yake gaya mu.
Ina da wata mace da aka kawo amarya, she ta gaya masa cewa ba ka kawo matan ba ne don ka ji daɗi mu biyu, to ni da kai layumar kiyama. Ta fama da amarya. To mutum in ba Allah ya sa ina da hankali ba, ya sake ta, a ba Afirka muke ba, zai ya kara mata huɗu. Ki je ki fama da kishinki. E menene? Kina don me ba ki sai aura? Wannan ba daidai ba ne, mata su ji tsoron Allah. Haka wasu mazan suke. Wata ta ce shekaran su 6 mijin baya kusa da shi. Kaga waɗannan su ne zalumai first class, kuma suna jira hukuncin Allah. Kar dai ka guji mace in karen ce ba za ka sadda ita ba, to kar wuce wata 4. Ya wuce wata 4, hukuma ya raba wurin. A raba wurin wata 4. Haka nassin Qur'ani da hadisai suka zo. Kare wuce wannan. Shi sa Abdullahi Ibn Umar ya ce in wai kai wata 4 a raba wurin. Amma mutanen mu mutum zai yi shekara 4 baya kusa da iyalin, tunda yana da iko yana ce da ita. Eh, saboda me? Ka cuce ta, ka shiga hakinta, ka lalace rayuwanta, ka yi zalunci, kuma Allah ba zai bari ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, lokacin da aka ɗiba wannan shiri ya kawo jiki, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, lokacin da aka ɗiba wannan shiri ya cimma gaci. Muna godiya ga ɗan uwa Aliyu Gama da ya ɗau wannan shiri a kyamara, sai ni da na jagoranci karantowa malam waɗannan tambayoyi, Abu Razina Nuhu Bala Ibrahim Faki nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.